Muhawarar da take kaɗawa a cikin Najeriya wadda ta shafi manyan 'yan siyasa da gwamnonin Najeriya da shugabanni. Gwamnatin tarayya ce ta kawo talauci Najeriya, ba gwamnoni ba. Ƙungiyar gwamnonin jihohi ta Najeriya ta ce iƙirarin da gwamnatin tarayya ta yi a kan cewa gwamnonin jihohin ƙasar su ne suke da alhakin ƙaruwar talauci a ƙasar, magana ce da ba ta da tushe ballantana makama. Ƙungiyar ta NGP ta mayar da martani ne kan kalaman da ƙaramin ministan kuɗi na ƙasar Clement Agbe ya yi a baya-bayan nan, inda ya zargi gwamnoni da rashin ɗaukar matakan inganta rayuwar mazauna karkara. A maimakon haka, ya ce sun fi ba wa ayyukan samar da ababen more rayuwa a birane fifiko da yin gine-gine. A cewar ministan kuɗin, kashi na 72 cikin ɗari na al'ummar ƙasar da ke fama da ƙangin talauci na zaune ne a yankunan karkara, inda ya yi iƙirarin cewa gwamnoni sun yi watsi da su. Sai dai Abdulrazak Bello Barkindo, wanda shi ne kakakin ƙungiyar gwamnoni ta Najeriya, ya shaidawa BBC cewa kalaman ministan ya bai wa gwamnonin ƙasar mamaki. Ba mu zaci cewa shi wannan ministan zai yi furuci irin wannan ba, dalili kuwa shi ne ba mu saba kace-nace da gwamnatin tarayya ba, sannan kuma bai cancanta ba saboda gwamnatin tarayya tana da gwamnoni 22 a cikin jam'iyyar, inji shi. Ya ƙara da cewa idan gwamnatin tarayya tana ganin akwai abin da ya kasa, to ganin irin manufofin jam'iyyar ce ta kasa, ba su hana yin abin da ya kamata su yi ba. Sai dai ƙaramin ministan kuɗi a bayaninsa ya yi ƙarin haske a kan matakan da gwamnatin tarayya ta ɗauka don yaƙi da talauci a ƙasar, inda kuma ya zargi gwamnoni da aiwatar ayyukan da ba za su yi tasiri ba a wajen inganta rayuwar talakawa. A ɗaya ɓangaren kuwa, ƙungiyar gwamnonin jihohin Najeriya ta ce gazawar gwamnatin tarayya ce ta janyo ƙaruwar talauci a cikin ƙasar, kamar yadda kakakin ya bayyana. Ai gwamnatin tarayya ita take da haƙƙin tabbatar da cewa karkarar Najeriya tana da tsaro, sannan manoma suna iya zuwa gonakinsu, sannan 'yan kasuwa na iya zuwa kasuwanci, sannan 'yan makaranta na iya zuwa makaranta, domin in babu tsaro ba yadda za a yi a samu zaman lafiya a ƙasar, inji shi. Bello Barkindo ya ƙara da cewa ba daidai ba ne gwamnatin tarayya ta tsame hannunta daga talaucin da ya yi katutu a ƙasar, yayin da rahotanni ke nuna cewa 'yan Najeriya miliyan 130 na cikin ƙangin talauci. A jawabin da ƙaramin ministan ya yi wa manema labarai bayan da aka kammala taron majalisar ministoci a ranar Laraba, Minista Agbe ya bayyana jihar Sokoto a matsayin jihar da aka fi samun yawan mutanen da ke fama da baƙin talauci, sai kuma jihar Bayelsa da ke bin ta a baya. Sai dai ministan ya ce abin dubawa a nan shi ne cewa ba maganar rashin kuɗi ba ne matsalar, saboda jihar Bayelsa na da arzikin man fetur, a don haka matsala ce da ta shafi yadda ake kashe kuɗi wajen aiwatar da wasu ayyukan waɗanda ba sa tasiri a wajen inganta rayuwar talaka. Sai ƙarin bayani, abin da ya sa arewacin Najeriya ya fi kudu talauci, inji masana. 'Yan Najeriya, ciki Har da masana tattalin arziki na ci gaba da tofa albarkacin bakinsu tun bayan rahoton da hukumar ƙididdiga ta fitar, da ke nuna cewa mutum miliyan 133 ko kuma kashi 63 cikin ɗari na 'yan ƙasar ne ke fama da talauci. Rahoton ya ce kashi 65 cikin ɗari na matalautan Najeriya, wato mutum miliyan 86, suna zaune ne a arewa. Rahoto ya bayyana Ondo a matsayin jihar da ta fi ƙarancin matalauta da kashi 27 cikin ɗari, yayin da Sokoto ta fi yawan matalauta, inda kashi 91 na 'yan jihar ke fama da talauci. Masana dai na cewa akwai tazara mai ƙarfi tsakanin masu arziki da talakawa, duk da cewa ƙasar mai arziki ce, talakawanta sun fi yawa. Sai dai ko mene ne dalilin da ya sa talauci ke ƙaruwa a arewa? Talaucin arewacin Najeriya. Farfesa Kabiru Isa Ɗandago, masanin tattalin arziki a Jami'ar Bayero da ke Kano, ya shaidawa BBC cewa Najeriya na cikin wani yanayi saboda kaso mai yawa na tattalin arzikin ƙasar na hannun mutane tsiraru. Ya ce ƙididdiga da aka fitar a kan hanya take saboda gwamnatocin da ake ta yi a ƙasar tsawon shekara da shekaru sun gaza fito da hanyoyin tsuke tazarar tsakanin masu hali da talakawa. Rahoton ya nuna cewa mata da yara a arewacin Najeriya su ne suka fi talauci saboda rashin ba su damammaki na jari da ƙananan sana'o'i da ilimi da ya kamata, a cewar masanin. Ya ce a arewacin Najeriya ba a samu wadatuwar mutanen da ke shiga harkokin noma da kare-kare da fannin yawon buɗe ido na masana'antu, waɗanda su ne dalilan da suka sa talauci da fatara da yunwa ke yawaita a arewacin. Akwai mafita. Farfesa Kabiru ya ce mafita shi ne gwamnati ta sake duba batun rashawa, a nemi hanyoyin rage ta ko dakatar da ita a yanzu mai wahala ne. Sannan akwai buƙatar bijirowa ko kwaɗaita masu zuwa yawon buɗe ido da jari na gida da waje a shiga harkokin da za su kawo hada-hadar tattalin arziki. Ya ce Najeriya tana da dukiya amma babu dabarun wadatuwar ayyuka, dole sai an nemi taimako daga waje. Sannan ya ce harkar ilimi na fuskantar koma baya, dole ne a inganta wannan fannin, a siye ruhin mutane ta wannan fannin kafin a ga sauyi da ake fata. Ga rahotannin mutane dangane da wannan muhawarar, inda gwamnoni suke cewa gwamnatin tarayya ce ta kawo talauci Najeriya, ba wai gwamnoni ba. Abdullahi Salihu ya ce Allah ya ci gaba da gwada kanku. Inda Buhari Garba Doya Bauchi ya ce gwamnatin tarayya ta ce gwamnoni ne, su kuma ga shi yau sun ce gwamnatin tarayya ce, muna iya cewa sabuwar cece-kuce ta ɓarke tsakanin 'ya'ya da ƙananu. To amma mu dama mun san ai shi laifi bai da uba ɗaya, idan wani babban kaso ne aka turo daga UN da ba za mu ji wannan cece-kucen ba. Aliyu Cisse Umar ya ce Allah ka ƙara mana soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amin. Inda Hassan Goma ya ce Allah ya ba mu masu ƙaunar talakawa kullum, ba za mu gajiya da yin wannan addu'ar ba. Inda Elda Malam Rabi'u ya ce a haka kuma kuke ma talakawa tallan jam'iyyar a zaɓe mai zuwa. Inda Haruna Rashid Zakir yake faɗi farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inda Hafiz Balarabe Gusau yake cewa wannan dai ya nuna gwamnatin tarayya da ta gwamnoni duk kun gaza, babu wanda bai da laifi Cikinku wajen ƙara ɗora Najeriya a cikin matsin talauci. Ahmed Nagudu gaskiya ne, shi ya jefa ƙasar a talauci kam, tunda da ya ɗauki mazajen kuɗaɗe na Paris Club ya ba su suka kalmashe ba tare da an ga inda aka zuba su ba, in ban da Nyesom Wike na Rivers da ya zuba kuɗin a inda aka gani. Press Club Nosi. Sai Hassan Goma ya kuma cewa ku dai kuke kashe mu raba, mu talakawa sai yanda kuka ga damar yi da mu. Insha Allahu dukkanku sai kun zama tarihi. Inda Muktar Sa'idu shi ma ya ce, to ka ga mahaukaci zai ƙara zaɓar ku. Abdullahi Muhammad ya ƙara cewa shi Allah ya san wanda ya kawo sanadiyyar talauci, kuma shi zai yi hukunci tunda a tsakaninku an rasa mai gaskiya, Allah yana kallon ku. Inda Muhammad Aminu Tukur ya ce laifi tudu. Sai kuma Ilyasu Muhammad Ibrahim ya ce family issue kun fi kusa. Inda M Shell mai waƙa inda ya ce Baba Buhari mijin 'yar lukuta, wannan dai matsalar ka ce, kakka je a yi maka ta Aminu Adam don aka kwamusho ka, mu dai namu addu'a. Sai Umar bin Ibrahim ya ce kanku abun zai ƙare ai. Momee Gombe ita ma ta tofa albarkacin bakinta inda ta ce ba su suka kawo ba, amma wallahi sun ƙara masa ƙarfi. Shamsuddin Musa Ɗandume ya rawaito cewa ranar tonon silili ya zo, Allah ya ƙara tona muku asiri, mu kuma Allah ya saka mana tunda kun yaudare mu, kun ci amanar mu, kun yi mana ƙarya, kun zalunce mu, wallahi ba za mu yafe ba. Muntari Diso duk ƙannenku ne saboda mas alama kanku ce, alamar kun faɗi ne. A nan za mu dakata muku da kawo muku rahotannin mutane. Ku ci gaba da bibiyar wannan tashar taku wadda take YouTube channel mai suna Tuna Baya TV, wadda za ta inga kawo muku labarai kala-kala wayanda suka shafi na tarayya da na gwamnoni, kai da labaran da suka karaɗe duniya. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka saka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Sai an ku, mun gode.